Jama'a, barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai suna Annur Tech. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi muku bayani dangane da Pi Network, ko kuma in ce dangane da kuɗi ma, yadda aka samu kuɗi, yadda ake amfani da kuɗi, yadda aka ƙirƙiro kuɗi har aka fara yin sa, har ya zama cewa mutane sun yi accepting ɗinsa, har zuwa yanzu da ake ƙoƙarin creating na Pi Network, ko kuma ake ƙoƙarin launching na Pi Network a duniya domin ya zama kuɗin duniya. Za mu kawo tarihi ne kaɗan domin ya tabbatar muku da cewar Pi Network yana ɗaya daga cikin kuɗaɗe waɗanda suka zama kamar wajibi ne ma sai an yi amfani da su a wannan duniyar, kuma da dalili da hujjoji za mu kawo muku. Abu na farko da za mu fara yi muku bayani a kansa shine asalin tarihin yadda aka samu kuɗi, saboda a da kafin a samu kuɗi ko kuma kafin samuwar kuɗi, ana amfani ne da kaya, kadara. Misali, ina da abu kaza, ina da misali, ka ɗauka yanzu ina da kamar misali, mai zan maka misali ne, ina da gero misali, ko ina da shinkafa. To ina buƙatar hatsi a gun wani, to sai na bashi wannan hatsin, sai ya bani wannan shinkafar. Ko ina da irin kanwa haka, ina buƙatar gishiri, to sai na bada wannan kanwan na karɓi wannan gishirin. To da haka da haka dai, da haka ake business. Dole sai kana da wani abu da mutum yake buƙata, sannan sai ka buƙaci wani abu da kake buƙata a gunsa, sai ya baka. To a kwana tashi sai zama na cewa buƙatu sun yawa, ta yadda misali ni ina buƙatar abu, zan ga abu a gun wani, amma kuma ni abin da nake da shi ba shi da wannan buƙata. Saboda haka sai zama na cewa buƙatu sun yawa, kuma ba a samun biyan buƙatun ta silar wannan business da ake na ban gishiri in baka manda, wanda haka Bahaushe yake cewa ban gishiri in baka manda, tunda da gishiri da manda dai duk abu ɗaya ne, amma kuma dai exchanging ne. Kawai abin da Bahaushe yake so ya nusar da kai, ka bashi wani abu, duk dai kaya ne, kadara ce za a bayar. Kadara ka ban, nima kadara na baka. Saboda haka kaga ba kuɗi bane, saboda haka duk sunan su kadara. Shi yasa shi ma Bahaushe yake amfani da gishiri da kuma manda, duk da an san cewar abu ɗaya ne. To da wannan lokacin ya zo ya yi tsayi, ya zama na cewa an ɗauki lokaci sosai sosai ana yi, sai ya zama na buƙatu sun yawa kuma ba a samun biyan buƙatun. A kwana a tashi sai aka yi tunanin ya za a ƙirƙiro wani abu wanda za a ke bayarwa a matsayin a samu wani abu wanda za a bashi wata daraja, wanda za a ke bayarwa, za a ke biyo mutum, shi kuma ya bada wani abu. Ba wai dole sai na baka abin da kake buƙata ba, wannan abin kawai da muka kirkiro shi za a ke baka. In aka baka, kai kuma za ka karɓa, za ka yi accepting, sai ka bada wannan kayan naka. Saboda idan muka ce dole sai abin da buƙata ta take so, sai abin da kai kake so zan baka, to ni ba ni da wannan abu. Amma idan ya zama cewa an kirkiro wani abu, to daga nan sai aka kirkiro wani abu wanda kusan me za a ce masa ne, kamar a misali ka ɗauka ne kamar gwalagwalai da su abin nan diamond da wane ne, za a je a haƙo, sai a sarrafa su, sai a yi kuɗi da su. To wannan shi a misali kawai za a haɗa su, sai a zo a baka. In aka baka, kai kuma za ka karɓa, za ka yi accepting. In ka karɓa, sai ka biyo mutum kayanka. To a kwana tashi ma sai zama da cewa irin gwalagwalai da waye duk mata suna amfani da shi ado da waye waye. To sai zama da cewa ga ado kuma ga kasancewa su kuɗi, to abin sai yayi yawa, saboda suna da darajar da idan aka ce za a ke ado da su kuma za su zo su yi karanci, saboda duka kuɗi ake yi da su. Kun fahimci abin? To finally sai zama da cewa an zo an cire wannan gwalagwalai da ake sarrafa su ake mai da su kuɗi. Sai zama da cewa an zo an cire su, an kirkiro kuma kuɗi haka kamar irin silalla, sai ake yin su da ƙarafuna haka da irin tagulla, azurfa da dai sauransu, waɗanda su ne ake kira silalla. Irin su mu a Hausawa dai zamu iya cewa irin, ko kuma ce a Najeriya su ne irin su kwandala, su ficika, su kwabo, su waye dai da aka yi dai da. To su irin waɗannan kuɗaɗen, duk da mu ma dai mun zuwa zamanin mu akwai su, amma kuma mu waɗanda muka samu ficika ce da kwandala, su kwabo, su waye, duk ba mu same su ba, ko kuma mun same su amma ba mu yi amfani da su ba. To su waɗannan su aka kirkira ake bayarwa a matsayin kuɗi. Kun ga da gwalagwalai ne da wane ne za a sarrafa su. To sai aka ga abin zai yawa saboda bukatu suna karuwa kuma al'umma tana karuwa, kuma waɗannan abubuwan ana buƙatar su wajen yin kwalliya da ado da waye, musamman mata. To sai zama na cewa an cire su ma an kawo wannan salalla ɗin, ana amfani da su, ana amfani da su, ana amfani da su. Sai zama na cewa duniya ta cika da population, ta yadda misali da kana da kwandalarka, ka gane, kana da kwandalarka, za ka yi uzuri da ita abubuwa da yawa, a baka canji a hakan ma ka samu canji. Akwai kwabambuna, za a baka canji a cikin kwabambuna, akwai irin su sile, su waye, za a baka canji. To sai zama da cewa a kwana a tashi al'umma ta yi yawa, population ya yi yawa, saboda haka ana buƙatar a samu canji na kuɗi. To a kwana a tashi sai aka ce to su waɗannan kuɗaɗen ba za su wadaci mutane ba. Idan kuma aka ce sai an yi shi yadda za su wadaci mutane, to sai dai fa ka dinga iba a wani abu, ko a buhu ko a wani abu makamancin haka. To ka kana iban kuɗi a buhu, finally me zai faru? Za a iya zuwa a kawo maka farmaki a kwaci, kuma zai iya maka nauyi ma in za ka yi wata tafiya mai nisa. Da me za ka ji? Da kayanka na kadararka da za ka kai gun, ko kuwa da kuɗi za ka je ka dinga kinkimarsa kana yawo da shi? Sai zama da cewa an kawo kuɗi na takarda, wanda takarda ɗaya za ta wakilci wannan kwandalolin guda 100 ko guda 50 ko guda 5 ko guda 10. Kuɗin takarda kenan. Su ne wanda aka iyo daga ₦5 zuwa 10, 20, 50, 100, 500, a oke, 200, 500, 1000, waɗanda su ne jerin kuɗaɗen da muke da su.
Kamar yadda kuka sani a Najeriya. To haka zalika kowace ƙasa an mata irin waɗannan kuɗaɗen. Kuma daga cikin waɗannan kuɗaɗen fa, duk wanda aka ɗauko aka zo aka ce wannan kuɗi ne, mutane suka yi accepting cewar za mu karɓe shi, za mu ba da kayan mu, shikenan ya zama kuɗi. Ba magana gwamnati ta ce bata yadda ba, waye ya ce bai yadda ba, ba wannan magana. In dai mutanen da za su sai da kaya sun yi accepting wannan abin, eh, kuɗi ne, to fa shikenan ya zama kuɗi. Ba buƙatar wani sa hannun wani da waye. Kawai abin da ake buƙata, gwamnati ta masa hatimi da komai ta yadda za a gane shine asalin kuɗin, saboda kar wasu su je su dinga yi. Kun gane, kun fahimta? To daga nan bayan an yi wannan, sai ya zama na cewa a kwana a tashi sai gashi kuma yanzu an yi abubuwan da suka shafi banki, saboda su ma kuɗin takardar sai suka zo suka yi yawa ta yadda in kana yawo da su za a dinga samun barna kala-kala. Ka gane, za a iya a dinga tare ka ko a kashe mutum, a ƙwace mai dukiya ko wani abu makamancin haka. Kuma ba zai yi ka zo ka ajiye ta a gida ba, saboda yanzu zamani ya zo akwai dabaru da hanyoyi da ake bi a hauro gidan mutum bai sani ba, ko mai gadin sa ma bai sani ba, ko a haɗa baki da wani, saboda zamani ya zo, basira kala-kala ta zo ta cuta. To sai zama na cewa to fa yanzu ba a buƙatar kuɗi ma a gida ko a wani guri, saboda haka dole sai dai a ajiye shi a banki, ta yadda a bankin za ku ga ba wani kuɗi ne mai yawa ba, saboda an abin nan an takaita adadin yawan kuɗi na takardar, sai ya dawo kawai digit, kamar lambobi kenan. Kawai lambobin za ka dinga gani ana cira normal, ana cira, amma kuɗin za ka ga wani lokacin sai ya bar hannun wasu sai ya dawo hannun wasu, instead of da kowa yana riƙe da nasa. Kun gane? Idan aka ce za a bar shi da yanda yake, to zai zama na cewa ya yi yawa a hannun mutane, matsaloli za su zo su yi ta afkuwa. Sai aka kirkiri bankuna, sai ake ajiye kuɗi, sai a sa maka lambobin. Yanzu idan mun yi cinikayya da kai a wani guri, to ba buƙatar sai na turo an kawo maka kuɗinka. Ina nan a zaune a gida kamar yadda kuka sani, zan tura maka. Amma me, ba kuɗin zaka gani ya taso ya iyo fuffuke ya taho ba, no, takaddun a lambobi zaka gani na turo maka sun shigo account ɗinka. Zaka gani a rubuce gashi nan lamba kaza sun shigo. Suna shigowa shikenan zaka tura kaya, zaka yi accepting ɗin kaya ka tura. To kaga hakan yana tabbatar maka da cewar yanzu kuɗi baya buƙatar dole sai an yi practically takarda, na ɗau takarda na baka, kai ma ka ɗau kaya ka bani. To bayan an yi wannan kuma sai ya zama na cewa, saboda abin da za ku duba a nan shine zamani ne yake sauyawa, Ubangiji ne yake sauya zamani kala-kala, saboda Allah yana sauya zamani ne da yanayin irin rayuwarku ta yadda za ta muku sauƙi. Saboda even Islamically wannan dama ya riga da ya tabbata, akwai lokacin ma da zai zo kwata-kwata kuɗin takarda ma ba za ka gan shi ba, sai dai digital, kamar yadda yanzu yake so ya faru a Pi Network. Pi Network digital money kenan. Saboda shi ma wanda ya kirkiri kuɗin tun tale-tale dama ya yi bayani, ko kuma in ce sun yi bayani akan cewar su kuɗin su ba wai kuɗi ne irin general kuɗi yadda kuke ganin kuɗi kamar a banki ka je ka karɓi note paper ba. No, su sun ce kuɗin su a crypto ɗinsu ba crypto ne ma kamar sauran crypto, su nasu kawai digital money ne. Sun ce it's not a crypto masu, it's a digital money. Kuɗi ne suke so su mai da shi na duniya, wanda duka duniya za ta karɓi wannan kuɗin kuma ta yi amfani da shi. Shine manufarsu. Kun gane? To saboda haka wannan kuɗin dole yana buƙatar wata daraja ta musamman, wacce idan ya zama da cewa wannan daraja ta tabbata, to kowa zai so ya mallaki wannan kuɗin. Silar haka kuma kuɗin zai zama kuɗin duniya, saboda manyan masu kuɗaɗe za su karɓi wannan kuɗin a kamfanonuwansu, saboda duk wanda ya mallaki wannan kuɗin zai zama na cewa yana da kuɗi ne sosai sosai. Saboda haka wannan kuɗin zai zama kuɗi mai daraja kamar yadda sauran coins yanzu suke. To amma coins yana iya hawa, yana iya sauka, shi kuma Pi Network babu wannan. Kun gane? To saboda haka yanzu kaga an tashi daga waɗancan kuɗaɗen na farko da daga ba kuɗin ma aka dawo aka ƙirƙiri wani abu wanda yake wakiltar kuɗi, aka zo aka ƙirƙiri kuɗin amma kuma coins money gashi nan zaka gan shi, amma kuma coins money ne zaka gan shi. To yanzu kuma zamani ya zo an ƙirƙiri coins money, amma kuma shi ma wanda ba za a gansa ba, kamar cryptocurrency kenan. To kuma finally an zo an samu wani ci gaba wanda shi ma crypto ɗin bai wadatar ba, duk da coins ne, amma kuma shi yana da matsala saboda hawa yake ya sauka. Za ka iya ka karɓe shi a matsayin kuɗi, to kuma ya zo shi ya sauka, kaga kayi asara. To sai aka kirkiro wannan Pi Network, shi kuma zai zama da cewa kuɗi ne wanda baya buƙatar a saukar farashi. Kawai shi price ɗinsa idan ya hau zai zama da cewa sai dai ma irin kamar yake hawa, ba maganar wai yake sauka, saboda kuɗi ne wanda darajar sama ga a yanda ta fito ta farko. To kuma za ku ga mutanen da suka yi mining na shi wannan Pi Network ɗin zai zama da cewa ba su da yawa, kamar yadda aka yi a Bitcoin, ba su da yawa, ko kuma in ce ba mu da yawa pioneers ɗin kwata-kwata a duniya. Mutum miliyan 35 plus su ne suke mining na Pi Network. To kuma idan aka masa wannan price ɗin, zai zama da cewa mutane da yawa suka ji wannan price ɗin za su zo su yi mining ɗinsa. Amma kuma in ka yi mining fa, ba hakan yana nufin za ka kawai ka sai da kuɗin ka karɓi kuɗin ka ba.
Su wannan is illegal a gunsu. Suna buƙatar ne ka sai wani abu da kuɗin a kawo ma wannan abu. Idan ka saya aka kawo maka, ka yi amfaninka da shi. In kuma ka ga dama za ka iya sayarwa, tunda kuɗin yanzu bai zama ya wakilci kowanne kuɗi a duniya ba, za ka iya sayar da wannan abin ka yi uzurinka da shi. Amma su dai burinsu ai ka saya da wannan, ka ba shi price, ka ba shi daraja, ko kuma in ce ka ba shi daraja ta cewar zai sayi abu a duniya. Ka je ka saya, an kawo maka wannan abun, kuma ka zo ka ba da rating cewar eh, wannan ɗan kasuwar da gaske ya accepting wannan Pi Network ɗin, ya sayar maka kayansa. To mutane da yawa ana ta musu bayani akan Pi Network, Pi Network, Pi Network, suna expecting ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, saboda mu mutanen mu ba su da haƙuri. To rashin haƙurin nan shi zai jawo mutum ya zo ya rasa. Saboda haka muna ba da shawara, duk wanda bai fara mining na Pi Network bai je ya daure, tunda har yanzu ba a fara ba, a daina ba. Duk da dai abin nan yanayin samun Pi ɗin, tunda da idan kana yi a rana zaka iya samun guda uku ko guda huɗu, in kana da referral har guda 10, har guda wani 20, wani 40 ma yake samu kullum. To amma yanzu sai dai ka samu 0.03, 0.03. In kana da referral ne ma zaka ke samu. In kana da referral kai lock up shine zaka ke samu, wani ya samu guda biyu, wani guda uku, wani guda biyar haka. In kai lock up na kamar 50% ko 90% shine zaka ga yana gudu, kana samu da yawa. Kuma in kana da referral da yawa waɗanda suke mining, ba referral na bogi wanda kawai ba sa mining ba, in kana da su to shikenan. Kun gane? To wannan dai shine, idan mutum ya ga yana ra'ayin zai Pi Network, to ya daure ya yi, saboda yana da matuƙar muhimmanci sosai ka samu ka mallake shi, saboda kar duniya ta zo ta ci gaba kuma a zo ba kai. Mun gane? Kuma bayan wannan akwai abubuwa da yawa waɗanda suke hujja na kafa Pi Network, wanda a bidiyo na gaba hujjoji ne waɗanda sun fi waɗannan. Misali, wannan kawai ai tarihi ne na kuɗi muka bayar. To waɗancan hujjojin sun fi waɗannan muhimmanci sosai sosai. Mutum zai fi fahimta su, zai fi ɗaukar su da muhimmanci sama da waɗannan. Saboda haka a bidiyo na gaba za mu yi bayani a kansu. Mun gode, sai mun kasance a bidiyo na gaba.